To insha Allahu ga wani sirrin Yasin mai ƙarfin gaske. Kuma wannan sirrin musamman ma akan wata buƙata da ta gagara, abin da ya zamana an yi an yi ba a cimma nasara a kan shi ba. To insha Allahu kamar irin abubuwan da suka shafi kamar neman aikin gwamnati ko kuma neman canjin wajen aiki, kamar neman ƙarin matsayi a wajen aiki, kamar neman a cika maka wani alƙawari da aka maka da dai sauransu. To insha Allahu da irin dai waɗannan abubuwa makamantansu, to in Allah ya yarda wannan sirri na Yasin yana da ƙarfin gaske, kuma insha Allahu yana da ƙarfin mustajaba tare da wannan aiki. Da farko za ka samu farar takarda mara zane, sai a rubuta wannan hatimi da kuke gani a jikin wannan takardar. Za a rubuta hatimin ƙafa ɗaya. Sai ka rubuta abin da kake so, buƙatar ka ko wanne iri ne, ko ma akan al'amarin neman aure ne ko neman jari ko wani abu dai da ya shafi abubuwan da ake so Allah ya tabbatar ko kuma Allah ya kawo, ko kuma a sa wani ya yi. To lallai gashi nan dai a tsakiya za ka rubuta buƙatar ka. Bayan ka rubuta buƙatar ka a tsakiya, sai ka naɗe ta. In ka naɗe, sai ka ɗaure ta a kan wuyan carbinka. Bayan ka naɗe, ka ɗaure a wuyan carbi, sai ka zo sai ka yo alwala. Bayan ka yi alwala, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu, Fatiha da kowace sura. Bayan an karanta Fatiha da kowace sura, insha Allahu sai a zo a karanta Yasin ƙafa ɗaya. Kamar yadda kuka ji mun ce muku wannan sirrin na Yasin ne, to akan Yasin ɗin ake yin aikin. Ana karanta Yasin ƙafa ɗaya, amma duk in an zo mubin kuma dama tana da mubin guda bakwai. To insha Allahu duk idan an zo mubin, to a wannan mubinin ɗin za a karanta wannan ismin kamar yadda za mu faɗo su tare da wannan sunan Allah. Za a karanta ahamun saƙaƙun, ahamun saƙaƙun halu'un yassu, ahamun saƙaƙun halu'un yassu. ‘Yan uwa, na san an san wannan harufan, kuma an san ya suke ɓangaren irin wannan aiki da dama da yawa. An san wannan, an san kuma tasirin waɗannan haruffa da suke a sakaye. To insha Allah ahamun saƙaƙun halu'un yasun, waɗannan harufan, wannan ismin shi ake ja ƙafa 111. Wannan su ake ja ƙafa 111. Sai kuma a karanta Allahu Allahu. Shi kuma wannan Allahu Allahu ɗin ana karanta shi 666. To haka za a yi ake yin wannan aikin shi kuma tsawon kwana 11. Idan an gama, a yi yanka a raba wa yara naman sadaka, a jira ikon Allah akan kowace irin buƙata mun bayar da shi a gwada. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan lambar waya da take ƙasa insha Allah.